Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa cikin wannan sabon bidiyo. A yau insha Allah bidiyon mu zai nuna muku gaskiyar magana akan wani link da ake yawo da shi a kafafen sadarwa irin su Facebook, WhatsApp da sauransu. Amma majority dai sun fi ƙarfi a WhatsApp, domin kana ganin duk mafi akasarin group din da zaka shiga zaka tarar an yi share din shi, an yi menene, an yi menene. Zaka suna sanarwa cewa lallai idan kai register, kai menene, kai menene, za su na baka 5 gig na data. To wannan ba gaskiya ba ne. Don haka ya kamata ma mu shiga website ɗin ku ga yadda lamarin abun yake. Don haka mutane su kiyaye, ba kowane link za a turo muku a WhatsApp ba kawai ku shige shi. So wannan link ɗin ba gaskiya ba ne, wannan website ɗin ma gaba ɗaya ba gaskiya ba ne. Mun bincike akan wannan website, ƙarya ne. Sannan idan kun kula ƙasan website ɗin, idan muka je za mu nuna muku, za ku ga a mutane da yawa sun yi comment cewa an ba su, an ba su. Wannan ba gaskiya ba ne. Don haka mutane su kiyaye shiga link ɗin da ba su san wa ya kawo shi ba. Sannan ya kamata a ce link idan an kawo shi, an ce muku wanga link na kaza ne, ya kamata ku je ku yi bincike, misali ko YouTube ko wani abun nan, ku gani akwai wata channel da kuka yarda da shi ta wadda ta kawo muku wannan link. Idan babu ta, kada ku yarda da wannan link. Ya kamata duk wani link da za a kawo muku na karuwa, ya kamata a ce cikin channel ɗin da kuke bibiya akwai wanda ya tutorial akan wannan link, domin kuwa bai kamata a turo link kawai a group ba ka je ka shiga link. Da yawa suna wannan abun domin sun san cewa majority layin da kuke amfani da shi a wayan ku wanda za ku buɗe data da shi ne kuka rijista account ɗinku na banki. To wannan da kuke gani, wannan abun suna bibiyar ku ne, su turo muku wannan link, kuna shiga kai tsaye za a tura musu wannan lambar, za su yi wasu abubuwa su je su yi muku sata a account ɗinku. Ya kamata wannan ku kiyaye. Duk link ɗin da kuka an turo muku, a shawarce ku je ku bibi channel ɗin da kuke amfani da ita, ku gane shin a cikin channel ɗin da kuke, akalla dai na san ba za ku rasa irin channel 15 wadda kuke amfani da ita wadda kuke bibiya ba. Ya kamata ku bincika ku gani akwai wanda ya tutorial akan wannan website ɗin. Idan babu shi, ku kama kanku da wannan website ɗin, domin yanzu mafi akasari ana damfara sosai ta irin wannan hanyoyin. Don haka ya kamata ma mu shiga website ɗin ku ga yanda yanayin website ɗin yake, ku gane cewa ƙarya ne wannan, shirme ne na banza. So da Allah kuma idan yau ne farkon zuwan ku a wannan channel mai albarka ta Manir One TV, muna roƙo da Allah ku daure ku danna muna subscribe. Kuna fara kallon bidiyon nan za ku ga wata kalma ƙasa rubuta subscribe, ku daure ku danna ta. Kuna danna ta, alamun ƙararrawa zai bayyana. Ku danna wannan ƙararrawa domin daga mun saki sabbin bidiyo a fara sanar da ku. Sannan muna roƙo alfarma, idan bidiyon nan ya burge ku, da Allah ku daure ku danna muna like, sannan kowa abokanan ku sha domin kowa ya gani ya karu. Ku kasance da wannan channel ta Manir One TV. Wannan channel ta Manir One TV, duk abin da aka zo da shi za ta yi muku bincike bakin gwargwado, bakin iya abin da Allah ya bata. So za ta yi muku bincike ta gane wannan ya yake, wannan ya yake, insha Allah. Kuma ku kasance da wannan channel.
A so da farko abin da za mu yi, kai tsaye za mu ɗauko wayar mu kamar haka. Muna ɗauko wayar mu kamar haka, za mu shige ta. Muna shigar ta, kai tsaye za ta buɗe muna duk wani application da yake cikin wayar mu. So kai tsaye za mu zo nan ƙasar mu nemo WhatsApp ɗin mu kamar da kuke gani. Ga wani sabon WhatsApp ne wanda muke amfani da shi kamar yadda kuke gani, gashi nan. So WhatsApp ɗin yana da kyau, yana da matuƙar amfani sosai. WhatsApp ɗin idan ma ya burge ku, kai tsaye ku gaya mana a comment, mu yi muku tutorial akan WhatsApp ɗin, mu muku ƙarin bayani kan shi kamar yadda kuke gani, gashi nan. So WhatsApp ɗin yana da abin burgewa matuƙa. Sannan ga Messenger, ga dukkanin abokanan kanan kamar yadda kuke gani. Nan kuma gefen ga group nan gefen su daban, ga status nan, ga calling, ga kuma setting. So kamar da kake gani, WhatsApp ɗin yana da kyau, yana da abubuwa masu muhimmanci a WhatsApp ɗin kamar da kuke gani. So za mu shiga group, za mu je mu ɗauko wannan link ɗin da kuka gani, mu yi muku bayani akan wannan link ɗin, ku gane yadda link ɗin yake. So yanzu kamar da kuke gani, za mu zo mu taɓa group, ga nan za mu taɓa group, kai tsaye za ka ga buɗe mana gefen group kamar da kuke gani. So kamar yadda kuke gani, ga wani group nan, za mu zo mu shige shi. So muna shiga shi kamar haka, za mu zo nan sama kamar yadda kuke gani. So kamar yadda kuke gani, gashi nan ma an riga an turo shi nan, wani ya share din shi. So bari mu je mu ɗauko muku asalin mai foto kamar yadda kuke gani, gashi nan. So kamar yadda kuke gani, gashi nan sun ce wai duk wani wanda ya rijista nick layin shi da ya haɗa layin shi da NIN number, za a ba shi 5G, 5 gig na abu na data. So za mu zo kamar da kuke gani, ga link ɗin nan, za mu shiga link din ku ga yanda link din yake. So muna shiga link din, za mu dan jira ya buɗe muna fuskar website din. So yana buɗe muna fuskar website din, za ku ga gashi nan duk abin da suka faɗi, gashi nan: "Check your number and get in free 5 gig of data." So kamar da kuke gani, ga ma alamun foton NIN number, NIN, national identity card din kamar da kuke gani. So idan kuka zo nan ƙasa, ga comment nan, kana gani comment, amma comment din wannan, duk comment da kuke gani ba na gaskiya ba ne wannan comment da kuke gani. So kamar da kuke gani, za mu zo mu taba nan gurin green ɗin nan inda aka rubuta check, za mu taba shi. So muna taba shi, kai tsaye za ku ga yana ɗan processing, zai buɗe muna fuskar, zai ce mu sa lambar wayar mu, za mu abin nan. So kamar da kuke gani, gashi nan sun baji godiya, sun yi menene, sun menene. So a nan gurin za su ce mu sa lambar wayar mu, inda za ku gane wannan abun ba gaskiya ba ne. Duk wani shirme da muka sa, idan ma lamba 1000 muka sa, da mun tura sanda za su ce wai an zaɓe mu, wai an zaɓe mu.
Ka ji wannan website din. So kamar da kuke gani, bari mu zo mu tattaɓa lambobi waɗanda ba su ma da kan gado, yadda za ku gane cewa wannan tsarin ba gaskiya ba ne. So muna zuwa muka taɓa shi kamar haka, za mu zo mu maida shi gefen lambobi. So kamar da kuke gani, mun maida shi gefen lambobi kamar da kuke gani haka. Za mu taɓa lambobi duk waɗanda muke so. Yanzu dai alamu ya nuna cewa kuma kun san cewa waɗannan sun fi ƙarfin lambar waya. To bayan ma sun fi ƙarfin lambar waya, mun taɓa 09097. So bari ma mu cire 0 ɗin, bari mu cire 9 ɗin kawai, mu tashi 7 menene, bari mu sa ma 000 kamar yadda kuke gani. So kai tsaye mun sa wa'annan lambobi. Kun san dai wa'annan lambobi in gaskiya ne za su ce muna a kawai bai karɓo menene menene, ba mu sa lamba daidai ba ko. To kai tsaye bari mu taɓa sending ku gani. So muna taɓa sending, zai su ɗayan procession, za su ce sun zaɓe mu kamar yadda kuke gani, wai sun zaɓe mu kamar yadda kuke gani. So wannan ba gaskiya ba ne kamar yadda kuke gani. Gashi nan, bari ku gani. Kamar yadda kuke gani, wai kai tsaye sun zaɓe mu, sun muna murna da samun menene menene. Gashi nan dai a abin nan ɗin 5G a kan menene, ga su nan dai. So kamar da kuke gani, gashi nan, wai mu tura wa wasu group. To wannan da kuke gani, wannan ba gaskiya ba ne. Don haka ya kamata ku kiyaye, ya kamata ku kiyaye. Idan da gaskiya ne, ya kamata a ce lambobin da muka sa ba daidai ba, su ce muna lallai lambobin da muka sa ba daidai ba ne, don haka mu canza, ko kuma su ce muna lambobin ba a yi su ba, ko kuma dai irin makamanci haka, za su ce muna gaskiya mu canza lamba domin lambar ba haka take ba. Amma kai tsaye ka ji lambobin da muka sa kila sun haurawa 30 ko 50 ma, amma sun karɓa. Wannan hanya za ku gane cewa wannan website din ba gaskiya ba ne. Da haka ku kasance da wannan channel ta Manir 1 TV. Insha Allahu, inda kuna tare da wannan channel ta Manir 1 TV, duk wani website da za a kawo muku ana muku shawale-wale da shi, insha Allah za ta yi muku bincike kan shi ta gane yaya wannan website ɗin yake, na gaskiya ne ko na ƙarya ne, kuma za ta gaya muku insha Allah. Don haka ku kasance da wannan channel ta Manir 1 TV. Kar ku manta da danna mana subscribe da kuma share zuwa ga abokanku domin kowa ya gane ƙaru. Don haka mun gode.